Sannan ɗalibai da suke Sudan, alhamdulillahi, duk da yake gwamnati ta yi nawa, ta yi nawa, wanda duk ƙasashen duniya sai da suka ƙwace kusan 80% na ƙasashe, raunanan ƙasashe masu Jibuti, su Somaliya ma da suke yaƙi, sai da suka kwashe ɗalibansu. Mu sai daga ƙarshe, sai jiya. Kuma jiya aka kwashi, shekaran jiya aka kwashi ɗalibai mota 15, aka je Sahara aka zauna, aka zube su, ba a ba bus ɗin kuɗi ba. To da yau mun ji labari an kai kuɗin an tafi da su. Me yasa ake ta wannan delay ɗin? Duka fa abin da ake nema a lokacin bus 40 ta kwaso su shine 1,200,000 dala. Kowace bus 30,000 take nema na dala. Amma 1,200,000 a Najeriya, wai aka yi wajen sati 2 kwana 10 ana process, ya za ta fito? Ɗalibai suna can cikin bala'i, suna cikin yunwa, ya za ta fito? Wanda duk wani ɗan takarar gwamna na PDP ko na APC, kowane ne, in dai ba irin jam'iyyar nan ba 'yan cika, cika layi, in dai jam'iyya mai rai ce, wallahi ba wani wanda ya kashe sama da miliyan 500 a takararsa ta gwamna. Shugabannin ƙasar nan ko kuɗin da suka kashe Allah kaɗai ya sani. 'Yan takarar na gaske, ba 'yan taka kara ba, 'yan takarar na gaske wanda suke so su ci, miliyoyi nawa suka kashe? Masu kuɗin mu ina suke? Su Dangote, su BUA, su sauransu da dukkan su gasu nan, su Mangal, su wane ne, duk ina suke da ba za su ba da wannan kuɗin ba? Nan ɗaliban nan an fito da su, an zo da su, kuma gwamnati ta sanya za ta yi ta zuba su a jami'a, don wani ya shekara 6. Yanzu wasu da muka yi waya da su a Khartoum, a final year semester su ta ƙarshe suke a pharmacy da medicine. To in ya dawo Najeriya kuma ta ina zai fara? Ya gama semester 7, saura semester 1 ya taho. In ka ƙyale shi zai fara daga farko, saura semester 1 ya gama. Kaga nan ma sai mun tsaya mun tara su, mun shigar da su jami'o'i, sun ƙarasa karatunsu, don su kansu zama mana liability. Kuma wannan yake nuna wajibi ne a ƙara yawan jami'o'i a ƙasanmu. Ba wani dalilin da sai mun fita waje karatu. A ƙara yawansu, kuma malaman su ma su sassauta, domin karatun waje ya fi sauƙi. In ka je nan yajin aiki ka shekara 8 ba a gama ba. Ya kamata malaman jami'a su ji tsoron Allah, tunda mutanen nan da suka hau shugabanni ba su ganin su. Talakawa ne kawai muke ta cutar kanmu, su 'ya'yansu duk suna waje. Ku yi haƙuri da ɗan abin da ake baku, ku ci gaba da renon talakawa. Mu yi ta addu'a har Allah ya kawo mana masu hankali su fi yawa a gwamnati. In masu hankali suka fi yawa a gwamnati, duk ba za a shiga wannan matsalar. Babban matsalar mu, marasa hankali da tunani su suka fi yawa a shugabannin. To duk ranar da muka samu 60% masu manufa ne, masu kishi ne, su ne shugabanni, to za mu samu canji. Kuma muna fata da addu'o'inmu da ƙoƙarinmu da wayewanmu a siyasa shi zai jawo wannan. Mu jare tuƙuru na addu'a, sannan mu dage tuƙuru na gyara harkokin siyasar namu. A zo a sa criteria a siyasar nan. Wannan wata irin ƙasa ce Najeriya? Malam, primary school teacher in za a ɗauka yana da criteria, wai sai ya yi NCE za a ɗauke shi primary teacher. Amma gwamna wai a ƙa'ida in ya gama secondary wai a ɗauke shi. Primary teacher an sa criteria, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Amma gwamna da shugaban ƙasa da wane ne babu criteria. In ka gama secondary kawai kai. Wannan wata irin ƙasa ce? In har an sa mai teaching primary sai yana da NCE za a ɗauke shi, ya kamata duk ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar sanata ko gwamna sai yana da digiri, kuma sai ya kawo takarda na dattijai guda 10 wanda suka yarda mutumin kirki ne. Sai an bi record ɗinsa wajen aikinsa tun da yake aiki civil servant, an duba fayil ɗinsa, query nawa ya samu, ko ya an taɓa samun sa, da an samu almuddahana a yi disqualify ɗinsa. Haka ya kamata ya zama criterion mu na fitar da shugabanni. In muka yi haka sai mu fitar da mutanen dama. Amma me criteria? Yanzu criteria fitar da shugaba a Najeriya ɗaya ce kawai: kana da kuɗi. Da ka zo za a ce gwamna kake nema, biliyan nawa gare ka? Ina da biliyan 3. Eh, za a tirza da kai ka fara fasta. Shikenan, criteria kenan. Ta ina ka samu ta? Dan 419 ne kai, dan sai da koken ne kai, dan wanki ne kai, azzalumin kuɗin gwamnati ne kai, ba wanda ya sani.